Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na uku. In shekara 7 ina neman haihuwa ban samu ba, sai yanzu amma in haifa ki cinye min 'ya, sannan a ce na yi shiru. Munɗo har yanzu kanta na ƙasa, rigarta kawai take kallo, wacce gefenta ya ɗan ɓaci. Sahi, ganin yadda bata tanka mata ba, ya sa ranta ya sake ɓaci. A fusace ta fara neman abin duka, ita dai har yanzu tana tsaye kamar gunki. Nan Sahi ta dawo da manjagarar da Mundo ta yi amfani da shi gun gyara turken, tana neman kwaɗa mata. Kina sauke shi a kanta, to lallai ke ma ki shirya barin duniya, don a radin Allah sai dai a binne ku lokaci ɗaya. Kallon Maccido ta yi, takaici ya kama ta. Ta cillar da manjagarar ta fita tana huci da tsinewa Mundo. A hankali ta kalli baffanta ta sakar mai murmushi. Haka kawai ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya yana kiwo. Nan ya sa wani a cikin ya riƙe mai nashi dabbobin ya ce, zai je ya dawo. Ajiyar zuciya yana mata kallon tausayi. Ƙarasowa ta yi fuskar ta a sake kamar ba wacce ke cikin wani yanayi ba. Ta ɗaga mai rigarta ta ce, "Baffa kalli." Ganin yadda ta daure ya sa shi ma ya saki fuska ya ce, "Inye wani ɗan aljannan ne ya baki wannan 'yar filar rigar?" Tana dariya ta ce, "Danejo, da na so sai na saka ka gani." Dariya ya shi ma ya ce, "Asha, ashe na yi gaggawar gani." Ta sauke rigar ta ce, "Baffa me kake a nan, dabbobin fa?" "Sun tafi yawo, za su je su dawo." Ido ta zaro ta ce, "Baffa, ka bar su?" Ya furzar da iska ya ce, "To ya zan yi? Na yi na yi su dawo sun ƙi, wai su dole sai sun je yawo za su dawo. Handa 'yan bone. Shi kenan yau Arɗo sare mu zai sa a yi. Dama jiya an kusa sare ni ya hana, yanzu ka ja za a yi gaba da mu." Ya zaro ido ya ce, "Yanzu ya za mu yi? Tunda muna son barin rigar ko mu gudu." Ta kalle shi ta ce, "Yanzu?" Dariya ya sa don shiriritar Mundo ta yi yawa, duk da yana alaƙanta hakan da rashin aboki. Maccido ya kalle ta ya ce, "Je ki canza kaya ki zo mu je wani guri, kar ki bari kowa ya gan ki, kin ji?" Kai ta ɗaga da sauri, daɗi duk ya hana ta sukuni. Da sauri ta nufi ɗakinta, tunaninta yadda za ta yi wanka. Sanyi take ji sosai, wanda ke ratsa ƙasusuwan jikinta. Gidan babu mai bata ruwan ɗumin da za ta yi wanka. Haka nan ta ɗau bokiti ta ɗebo ruwa ta shiga wankan wanda ya ɗauke ta mintuna, saboda sanyin ruwa. Sai da ta ɗan tsaya ta damtsa ido kana take kwara wa jikinta ruwan. Shi ya sa sai ta yi kwana 2 ba ta yi wanka ba, saboda tsoron saka ruwan sanyi a jikinta da yadda baya shafa mata lafiya. Yanzu sai mura ta yi mata mugun kamu, kuma irin murar nan mai azaba da ke saukar mata da ciwon kai. Kayan da Danejo ta ɗinka mata ta saka, ba kwalliya ta yi ba, don ko mai ba ta shafa ba, saboda ba ta da shi, sai dai ta yi kyau. Dama sabon kaya ko ba kwalliya aka ce. Tana fitowa ta ji an ce, "Don iskanci sai na ce ki zo ki ɗebo ruwa ɓangare na?" Maganar Altine wato matar Baffa ce ta doki kunnuwanta. Da sauri ta rusuna ta gaishe ta tare da cewa, "Ki yi haƙuri, wallahi ina tashi Dada ce ta sa ni gyaran turke. Wannan ba matsala ta ba ce. Ki wuce ki ɗebo mana ruwa, ban da rainin wayo ai ita Dadan baki manta da aikin da ta saka ki ba. Amma ni nawa da ya zama aikin ki kullum sai kin ga dama kike yi." Ta jefa mata muguwar harara tare da ci gaba. "Uban me kike a tsaye kuma?" Da sauri ta nufi ɓangaren Abba ta ɗauko bokiti za ta fito. Ta ji kukan Giɗaɗo. Sam ta manta an mata iyaka da shiga ciki. Da sauri ta shiga ta tarar da shi a ƙasa da alama abu ya je ɗaukowa ya faɗi. Da gudu ta ƙarasa ta ɗaga shi. Ta fara jijjiga shi tana cewa, "Yi shiru an Giɗaɗon Baffa, ina ka ji ciwo?" Saukar dundun da ta ji a baya, mai azabar zafi ya sa ta yi saurin kai ƙasa. Altine ta fincike ɗanta ta ƙara kai mata wani, wanda ya saka ta durƙushewa gaba ɗaya. Tana jin tamkar an karya mata ƙashin baya. Ta rintsa idonta tsabar azaba. Ƙafa ta sa ta hankaɗe ta ta ce, "Shegiya muguwa, wato kin ci yarinyar Laddo ba ki ƙoshi ba shi ne za ki kama ƙaninki. Dama gaskiyar mutane da suka ce in kika gama kama na waje cikin gida za ki dawo. To wallahi ko ciwon kai Giɗaɗo ya sai kin ga abin da zan miki a ƙauyen nan." Da ƙyar Mundo ta ja ƙafafuwanta zuwa waje. Bokiti kawai ta ɗauka ta fita tana share ƙwallar da ke zubo mata.
Ke da nake jiran ki, me kuma kike da bokiti? Da sauri ta ɗago idanuwanta ta yi murmushi ta ce, Baffa ka yi haƙuri, na manta ban zuba ruwa ɓangaren Altine ba. Idanuwanta da yanayinta ya tabbatar akwai abin da take ɓoyewa. Bai tambaye ta ba, sanin ko meye ba mai daɗi ba ne. Ba ya son jin abin da zai hargitsa masa tunani yanzu ya ɓata ransa. Ba shi da wata damuwa yanzu a duniya irin Mundo. Yana fatan ranar da za ta samu 'yanci ta fita daga zargin mutanen rugar, ta yi rayuwa kamar sauran mutane. Babban burinsa yanzu ya sama mata sauyi a rayuwarta, ita ma ta zama mutum kamar kowa, ta yi rayuwa mai cike da 'yancin kai. Kawar da tunanin ya yi ya numfasa ya ce, To ki yi maza ki gama ki zo mu je, don ba na son rana ta faɗi ba mu je mun dawo ba. Da sauri ta ɗaga kai alamar to sannan ta tafi. Maccido yana tafe yana tunani. Tabbas, abin da ya tsara shi zai aikata, dole ya ɗauke 'yarsa daga ƙauyen nan su bar garin. Ta haka za ta samu 'yanci ta yi rayuwa kamar kowane mutum, ta shaida ita ma tana da daraja da martabar ɗan adam. Kano ta Dabo. Haɗaɗɗen gini ne na zamani wanda sai wanda ya ci ya tada kai da naira zai iya zama mallakin gidan. Tsaruwar wajen gidan kaɗai abin kallo ce, kama daga furanni da itatuwa da aka yi wa baƙin gidan ado da su. Kai hatta fitilun ƙofar gidan abin kallo ne, duk da unguwa ce ta masu hannu da shuni, wato Nasarawa GRA. Gidan yana cikin gidajen da suka amsa suna a layin da unguwar ma baki ɗaya. Tsadaddar mota ce a bakin gate. Sake hon ya a karo na biyu. Fuskarsa na nuna alamar ƙosawa da tsayuwarsa bakin gate ɗin. Matashi ne wanda bai fi shekara 30 a duniya ba. Ba fari ba ne sannan bai yi duhu can ba. Hancinsa a tsaye yake, saje kaɗan da yake kewaye a fuskarsa ya ƙara masa kyau. Leɓɓansa kalar pink. A fusace ya zare belt da ke zagaye ƙugunsa ya nufi ƙofar ya sa key. Ya buɗe yana ƙoƙarin buɗe gate. Sautin kiɗan da ke tashi ya sa shi waigowa. Mota ce ƙirar Toyota ta wuce da gudun bala'i, tamkar za ta tashi sama. Kallo ɗaya ya yi wa motar ya gane mallakinta. Siririn tsaki ya yi ya maida kansa kan gate ya sake ƙoƙarin buɗewa. Daga ciki aka buɗe, wani dattijo ne ya ce, "Tuba nake yallaɓai Arab Hassan, wallahi na shiga ciki ne sam ban ji ƙarar hon ɗinka ba." Ya yi maganar muryarsa na ɗan rawa, wanda ke nuni ba ƙaramin shakkarsa yake ba, haka yana gudun yi masa laifi. Kamar zai yi magana ya fasa. Ba kasafai yake nuna fushinsa ba, balle ga mutumin da ya girme shi baya wata magana da za ta zama tamkar rashin kunya ga wanda aka yi mawa. Juyawa ya yi ya koma mota, tare da danna kanta zuwa ciki. Ya yi fakin a wadataccen wurin da aka tanada don fakin motoci. Hannunsa ya kai kan maɓallan buɗe motar, kamar wanda shokin ya ja ya yi saurin janyewa, tare da komawa baya ya jingina da kujera, ya ɗan rintse idonsa tamkar mai jin raɗaɗin ciwon ɗan mace. Kalmar da take kasa barin ƙwaƙwalwarsa tun ɗazu, kalmar da duk sanda aka furta masa take wargaza tunani da farin cikinsa na ranar, ta saka masa ɓacin rai da ƙunci. A hankali ya dunƙule hannunsa fuskarsa ta sake haɗewa. Fitowa ya yi daga mota ya ɗan furzar da iskar bakinsa kafin ya ɗau jakarsa. Wayarsa da ke ƙara ya ciro daga aljihu. Sunan da ke jiki ne ya sa ya maida ita aljihunsa, ba tare da ya ɗaga ba. Tun daga harabar gidan za ka ga tsaruwar gidan, ga fitilu da suke haske gidan, ciki ya shiga kai tsaye. Daga cikin gidan kuwa da gudu 'yan matan suka sauko ƙasa masu kama ɗaya, da alama 'yan biyu ne. Wacce ke gaba ta ɓoye abin hannunta ta ce, "Don Allah ki ƙyale ni na gama, ba na ce zan ba ki ba, kin san Allah ba ni. Ai ni Ummi ta ba ba ke ba." Ƙofar da aka buɗe ne ya sa suka koma sama da gudu, ɗayar har tana neman faɗuwa. Wata muguwar harara ya maka musu, ya wuce ciki kai tsaye. Da gudu suka faɗa ɗaki suna haki. Kallon juna suka yi ta gaban ta ce, "Ikram, duk ke kika ja mana, wallahi kin fi kowa sanin Yaya Arab ya tsani faɗan nan namu. Yanzu ina zaman zamana ki ja a mun faɗa ko?" Ranƙwashinsa mai masifar zafi. Cikin tsiwa wacce ta kira da Ikram ta ce, "Daman na san haka za ki ce, banda dama kin so masifar kawai don na ɗau wayar Ummi sai ki biyo ni, taki ce? Ko ba tawa ba ce ai dai ni ta ba ko?"
Ko ma dai menene ke ce kika ja, kuma Allah Yaya ya ranƙwashe ni sai na rama a kanki. Ikram ta faɗa tare da fitowa daga ɗakin cikin sanda. Cikin sauri ya shigo gida har ƙafafuwansa na harɗewa. Tun kafin ya ƙarasa shiga ya hau masifa yana kiran, "Salame, Salame, ke Salamatu." Fitowa ta yi ɗaure da zani ɗaure a ƙirjinta tana hamma ta ce, "Ni fa na tsani ka dinga kira na haka kamar wacce na ci bashi, aha. Na ce sunana Salma, a kan me za ka dinga kira na wata Salama sai ka ce a riga? Kai duk yanda aka yi da kai sai ka nuna asalinka." Ta ƙarasa tana haɗa fuska. "Yaron nan ne ya fita yanzu a mota ko?" Ta sake yin hamma ta ce, "Shi ne mana, mene ne? Kai wai kullum ni kan abin faɗa kake nema? Haka kika ce? Yaron nan a kansa kowa zagin mu yake. Kina ji jiya ina masa faɗa akan kar ya fita, in har dole ne sai ya fita kada ya ɗaukar min mota. Sanin ta'asa da jawo mana magana da yake. Ko cika 'yan anguwa da yake da kiɗan nan na ashawo an kawo min ƙorafi ba ɗaya ba ba biyu ba. Amma ke ko a jikinki. Wani sa'ilin ma ke kike ɗauko masa makullin motar. Wacce irin banzar tarbiyya ce wannan?" Wata muguwar harara ta mishi ta ce, "Silar wa muka kasance a haka ne? Ka bi ka ƙarar da duka dukiyarmu. Gidan da muka siya ka siyar. Ka kawo mu nan gida kamar akurkin kaza. A hakan kake so a hana shi shaƙatawa? Da me kake so ya ji daɗin rayuwa bayan ga abokansa duk suna shanawa?" Baki ya buɗe yana kallon ta ya ce, "Mene? Na cinye ko ɗanki ya cinye? Ko ni na ba shi takardun siyar da gidan?" Ɗankwalin gaban kanta ta sake turawa gaba cikin takaici ta ce, "Da ubansa ya wadatar da shi ai ba zai ɗauki abinka ya siyar ba. In ka yi zuciya ka je ka amso kuɗi a ƙauyenku, ai kuna da ragowar shanaye da in ka tattaro aƙalla za mu samu mu bar zaman ɗan gidan nan." Ta ƙarasa tana jan dogon tsaki. Duk wannan cikin Hausarsu da bata gama fita ba suke yi. Ita kuma Fadima tana ina? Takaici ya sa ta sake yi mai tsaki ta wuce ciki ba tare da ta amsa mai ba. Da kallo ya bi ta. Ran shi ya ƙara ɓaci. Wayarsa ya ɗauko ya sake kiran Bilal, sai dai har ta katse bai ɗauka ba. Komawa ya yi waje ya zauna tare da dafa kansa. Haka zai ci gaba da rayuwa, yaransa duk babu mai jin maganarsa. Ita Fadima ya yi kwanaki bai saka ta a ido ba. In ya yi magana Salama ta fara masifa a kan ya kawo kuɗi. Shi kuma Bilal duk wani arzikinsu ya ƙarar a shaye-shaye da bin mata. Babban gidansu ma ya siyar, sai wannan suka samu suka siya. Anya haka zai ci gaba da rayuwa? Ko dai ya koma ƙauye ya roƙi Danejo ne a kan ta taimake su da kuɗi. Ƙila in ya samo kuɗi sosai Salama ta riƙa jin maganarsa. Ya samu ta sa baki wurin ganin ya daidaita rayuwar yaransa, su nutsu wuri ɗaya tamkar sauran nagartattun yara. Blues Club. Kiɗa ke tashi ta ko'ina wanda ke ratsa har cikin dodon kunne. Ko na kusa da kai ba ka jin maganarsa idan ba ya yi da ƙarfin gaske ba. 'Yan mata da maza ne cakuɗe a wuri, da yawa daga ciki rawa suke cikin baɗala suna rungumar juna. Mazan daga ciki na kama ƙugun mata suna juyawa, yayin da wasu kwalbar giya a hannunsu suna kwankwaɗa. Wasu kuma mazan na gefe rungume da mata suna lalubar su, har masu shan shisha, wiwi da sigari, duka akwai a wurin. Wa'iyazu billah. Matashin saurayi ne mata sun kewaye shi yana taka rawa tamkar zararre. Kwalbar giyar hannunsa ya ɗaga kai ya kwankwaɗe sauran ya cillar a ƙasa. Rigarsa ya zare ya cillar a ƙasa ya bar bes yana rawa. Matan suka hau ihu da tafi. Yana sake jin kansa a sama yana juyi. Baya ya ji an ja shi da ƙarfi. A fusace ya juyo ya kwashe wanda ya jawo shi da mari, ba tare da ya tsaya jin dalili ba. Kun san 'yan shaye-shaye zuciyarsu a wuya take. Saurayin da ya ja shi a fusace shi ma ya kai masa naushi. Faɗa ya kaure a tsakani. Gefen kwalbar da ya fasa ya ɗauka a ƙasa yana neman kai wa ɗayan bugu. Da sauri aka riƙe hannunsa. Wani ya jijjiga shi ya ce, "Bilal, ba ka da hankali ne? Kisa kake son yi?" Fisge jikin shi ya yi cikin maye ya ce, "Ku bar ni na masa tabon da har abada ba zai sake shiga gonata ba." Jan shi ya suka fita waje ya ce, "So kake a ƙulle ka? Kai wai me yasa duk sanda muka zo nan sai ka ja mana matsala? Yanzu sai ka kawo wani abin mu ba su don su yi haƙuri su bar mu mu sake zuwa." Kai ya girgiza yana layi ya ce, "Ban da komai wallahi, kai ma ka sani."
Ni yanzu ba wannan ba, babe ɗinka nake so mu ɗan. To ka ce ba ka da komai, ta ina za ta bi ka? Hannu ya sa ya ciro makullin mota ya ce, ga ɗani, ka tabbatar ka dawo da ita gobe, ba tawa ba ce ta tsoho ce, ka san da ita yake neman kuɗi. Cikin sauri ya amsa ya ce, ai kar ka damu, goben nan zan dawo da ita. In na dawo da ita sai na kawo ma babe ɗin. Kai ya jinjina cikin maye ya ce, yanzu ajiye ni a gida sai ka wuce da ita. Tare suka shiga motar, daɗi duk ya kama abokin. Suna tafiya ya ce, to amma ya maganar takardun mota? Ka ga dai kar 'yan Road Safety su kama ni su tambayi takardun mota. Ya baje a kan kujera yana sauke numfashi ya ce, ba motata ba ce, ni ma ban da su, wannan tsohon da kake gani wayo gare shi. Hararsa abokin ya yi, suka isa layin yana sauke shi. Ko jiransa bai yi ba, ya ja motar a guje. Neman dafa gate yake cikin maye, bai ankara ba ya ji zai faɗi. Ya yi saurin miƙewa yana dariya ya ce, ah, kai ka ga wani gayu? Ya yi maganar yana dariya yana tangal-tangal. Gate aka buɗe da sauri. Jera mahaifinsa ya riƙe shi, ya jijjiga shi ya ce, yanzu Bilal ba za ka ji faɗa ka daina wannan abin ba? Wuce mu je ciki kafin 'yan anguwa su san abin da kake aikatawa ka ja mana surutu da baki. Ya tuntsire da dariya yana kallon shi ya ce, boss kai ne? A ashe na zo gida. Waigawa ya ce, ina motar da ka fita da ita? Kai ya girgiza yana dariya ya ce, na ba da aronta. Ido ya zaro cikin tashin hankali ya ja shi ciki, gudun maganarsa a wajen ta jawo hankalin mutanen anguwa. Tun a ƙofar shiga falo ya soma jijjiga shi da cewa, ba ka da hankali ne Bilal? Uban wa ka ba motata? Bilal yana dariya ya ce, kai kuma daɗina da kai ƙaranta. Ba na ce na ba da aro ba, a yanda na
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma ‘yan mata har ma da tsofaffi. Ina waɗanda breast ɗinsu ya lalace, wato mai gida welcome. To wannan damar ku ce, domin ga wani ingantaccen maganin gyaran breast wanda duk lalacewar da nonon ki yayi, in dai har kika yi amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin, to tabbas zai dawo miki da dukkan wani martaba da kima ta breast ɗinki. Za su cicciko su tsaya ƙyam tamkar na budurwa. Ina wanda suke complain akan cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. To wannan shine uwar gida, share hawayenki. Uwar gida, kada ki sake, kada kuma ki bari breast ɗinki ya lalace, domin shine martabarki da ƙimarki a idanun mai gidanki. Ba ki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida welcome da zarar ya dawo? Wannan abin shi yake ɗebe hankalin mazajenmu zuwa ga 'yan mata. Ko da a ce breast ɗinki ya koma tamkar slippers ne, to tabbas idan kika yi amfani da wannan maganin breast ɗin, zai tattaro dukkan wani martaba da kimarsu su tsaya cak tamkar na budurwa, ko in ce tamkar za su tsole idanu. Wannan maganin gyaran breast ɗin an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, domin ba maganin bature ba ne, magani ne ingantacce na gargajiya, wanda manyan likitocin gargajiya suka sarrafa shi, ba shi da illa ko kaɗan. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin gyaran
Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86. Shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.